Sha'awa. Yan uwa, wannan application din yana da irin waɗannan fuskokin da dama. Na san wannan kala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, sunana Abdullahi Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wasu zafafan application wanda na san za su burge dukkan wani ma'abocin wannan channel din. Alhaka ku biyo mu sannan a hankali domin jin bayanin kaɗan daga cikin waɗannan application din. So da dama a ɗabi'a ta ɗan adam yakan gaji da abubuwa da dama, irin kama da su mota, gida ne, sutura ne da dai sauransu, kai har ma da wayar hannu. Wani lokacin zaka ji kana da wayar hannu haka kawai ka ji ka gaji da ita, ka ta dame ka, baka da sha'awar ta, kana buƙatar ka sauya ta. A don haka application ɗinmu na farko ya zo da wasu fuskoki wanda za ka iya saka wa wayarka su matuƙar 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 burge ka yayin da ka ji irin wannan halin. Ba lallai sai ka ji irin wannan halin ba, da zaran ka ji kana so ka ɗan sauya wayarka ta koma kamar sabuwa, kana iya saka mata waɗannan fuskokin da za mu nuna mana a application na farko, waɗanda wannan abubuwan kyauta ne, wanda a baya irin waɗannan application ɗin ana sayar da su akan wani abu na daga kuɗi. A da aka shiga cikin bayanin application ɗin nan sannu a hankali don ganin yaya ake amfani da shi. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan, za mu ajiye link ɗin waɗannan application ɗin a description. Da fari idan ka zo kamar haka, in ka danna, kana dannawa za ka ga link ɗin waɗannan application baki da idan kana so ka ɗauko na ɗaya ko na biyu ko na uku, duk ga link ɗin mun rubuta na farko da na biyu da na uku. Duk wanda kake buƙata za ka iya dannawa kai tsaye ka je ka ɗauko shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyo don nuna application na farko mu ga da wani abu ya zo mai matuƙar kyau. Bayan ka ɗauko application ɗinka na farko shine gashi nan kamar yadda kuka ga ina nuna shi, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, abu na fari da zai nuna maka wannan application ɗin ita ce wannan fuska mai matuƙar kyau wadda za ta yi matuƙar burge ka. Za ka zaɓi duk kalar da kake so ka mai da wayarka. Kun ga gasu kamar haka. Mu a nan misali idan muna so mu shiga cikin wannan rainbow ɗin, misali idan muna so mu zaɓi wannan zaɓin inda aka rubuta spokes, za ku ga an sa guda 11. To sun ba mu fuskoki 11 wanda za mu yi amfani da su mu saka a cikin wayarmu. Misali in ka shiga ka danna ciki kamar haka, kai tsaye zai nuna maka kala-kala, duk wanda kake da buƙata za ka iya ɗauka ka saka a cikin wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan misali muna son mu saka wannan, kai tsaye za mu danna. Muna dannawa a ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba zai tambaye ka set as wallpaper. Da zaran ka danna ba tare da ɓata lokaci ba zai tambaye ka shin kana so ka saka shi akan wayarka. Kawai za ka ce masa eh, ina son na saka shi akan wayarka, har da home screen ɗinka ko kuma har da lock screen. Za ka iya zaɓar duk wanda ka ga ya burge ka ba tare da ɓata lokaci ba. Kana shiga cikin wayarka za ka ga icons ɗin cikin wayarka da duk wani abu na cikin wayarka ya koma irin wannan kalan mai matuƙar burgewa da ban. Wannan application ɗin yana da fuskoki da dama, ta iya yiwuwa wata kalar za ta burge ka. Za ka iya shiga ka samu kaloli da dama wanda za ka sa su kyauta ba tare da ka biya wani kuɗi ba. Application ɗinmu na biyu na gaba shine wannan. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan da hoton mutum kamar haka, za ka danna shi. Kana danna shi, fuska ta farko da zai baka irin wannan hoton. Dama kamar yadda muka faɗa a bayaninmu, mun ce wannan application ɗin zai mai da kai cartoon cartoon. Wani lokacin zaka ga mutane suna matuƙar son irin waɗannan hoton. Muna yawan shan tambayoyi kan irin waɗannan application ɗin. To alhamdulillah, yau gashi mun kawo shi. Da zaran ya buɗe maka wannan fuskar, zaka ga fuskoki kala-kala daban-daban. Zaka zaɓi yadda kake so ka mayar da hotonka domin ka saka shi a Instagram, Facebook da sauransu. Misali sai wannan hoton ya burge mu, muna son mu mai da hotonmu cartoon kamar haka. Da fari za mu danna kamar haka. Muna dannawa kamar haka, wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi yan uwa. Zai ce maka choose a photo, wato ka zaɓi hoton da kake so ka mayar da shi a cikin wayarka, ko kuma ya ce maka start now. Duk wanda ka zaɓa daidai ne, za ka iya yin abin da kake da buƙata. Don haka mu za mu zo nan mu ce start now, wato mu fara yanzu. Muna danna haka zai kai ka kyamara. Ta iya yiwuwa yanzu za ka ɗauki hoton, ta iya yiwuwa hoton yana cikin gallery ɗinka. To mu hoton da muke so mu saka mu mai da shi cartoon yana cikin gallery ɗinmu. Muna dannawa kama haka ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna mana foldojinmu duk da suke ciki. Da zaran ya nuna maka kafutinin hotunan da suke cikin wayarka, za ka zaɓi duk hoton da kake so ka mayar. Mu muƙaddara mun zaɓi wannan hoton. Kana zaɓa, a ƙasa gashi nan an danna alamar Done. Kana danna alamar done, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maka fuskar hotonka kamar haka. Yana yi maka searching, zaka ga ya maida wannan hoton kamar haka. Kai ne zaka tashi ka dinga ɗan canza hoton, misali ka jawo shi kamar haka, misali kai haka kake son sa, ko kuma ba ko kuma kana so hasken sa ya ragu, zaka dinga mai kamar haka. Ta iya yiwuwa kana so ka kai shi har ƙarshe, ya danganta ne da yadda kake so. Bayan ka gama saita abin da kake da buƙata, idan ka gama saita naka hoton, ga wata alama a gefen nan wajen, kun ga alaman nan, kana zuwa nan zaka taba ta kamar haka. Idan ka taba, kai tsaye zai tambaye ka wannan hoton kana so ka saka shi a Instagram ne, ko kuma story na Instagram, ko kuma kana so ka saka shi a post na Facebook ko cover, ko kuma kana so ka saka shi a Twitter da sauransu. Duk inda kake so kawai ka zaɓa. Abu don haka mu kaddara wannan hoton muna so mu saka shi a story na Instagram, muna dannawa kamar haka zai ba mu daidai size ɗin da za mu iya saka shi a story na Instagram. Idan ka gama zaɓa, a can sama ga wata alamar good, kana danna alamar good ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maka wajen saving. Da zaran ka danna saving, kai tsaye zai kana dannawa zai sauka akan wayarka domin yin amfani da wannan hoton a duk inda kake da buƙata. In kuma ka ga dama zaka iya yin sharing ɗin. Kusan dukkanmu muna da bukatarsa, domin ko wannan application ɗin zai taimaka mana wajen dakatar da dukkan wani kira wanda ba ma so mu ga ya shigo. So da yawa zaka shiga wajen taro ko kuma wani wajen, ko kuma kawai baka son kiran wani ya shigo, ko kuma ta iya yiwuwa wani bawan Allah yana takura maka kana so ka yanke alaka da shi, ko kuma makamancin haka baka son kiran sa ya shigo. A dan haka baka da yadda za a yi ka dakatar da wannan kiran nasa yana damun ka a wayarka, kuma baka so ka kashe wayarka, ko kuma baka so ka cire layinka. Don haka wannan application din zai nuna mana yadda za ka yi blocking din wannan kiran nasa ba tare da ka kashe layinka ba. Ba iya wannan abun application din yake yi ba, kana iya blocking din dukkan wani notification na application. Idan na ce notification, irin wa'annan saƙonnin da suke shigowa ta sama ko kuma wata ƙara ko wani abu makamancin haka. Don haka wannan application din yana da matuƙar kyau, mu tsaya mu kula a hankali. Wannan application din yana da sauƙi domin ganin yaya ake amfani da shi. Mu shiga ciki mu ga yaya ake. Da fari idan ka danna wannan application din, abu na farko da zai fara tambaye ka, zai ce maka "Allow notification blocker to access your contacts", wato yana so ya duba dukkan cikin contacts ɗinka, saboda dole sai ya duba su sannan zai iya amfani da su. Misali zai nuna maka allow da deny, don haka zaka danna allow kamar haka, ka sake danna mai allow kamar haka, sai ka danna mai OK. Kana danna mai allow zai nuna maka wato ka ba wa wannan application din dama. Kun ga gashi nan an rubuta all notification blocker. Ba iya wannan application din ba, duk application din da kuka ci karo da shi haka ta faru, kawai za ku zo nan ku buɗe shi kamar haka domin ku ba shi dama akan wayar ku. Kuna buɗe shi kamar haka sai ku danna baya ku dawo cikin application ɗinku, ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe maka. Ku duba ku ga fuskar wannan application din. Da ganin fuskar wannan application din ka san yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar amfani. Misali idan akwai wani application da kake so ka rufe shi, baka so ya dinga maka notification saboda damu da yake yi maka, irin su WhatsApp, Telegram da sauransu, kawai kana zuwa zaka kunna wannan abun. Da zaran ka kunna wannan abun, shikenan ka rufe notification din WhatsApp ɗinka. Idan kuma kana so ka rufe notification ɗin wani abun wanda ba WhatsApp ba, shi ma kana zuwa nan zaka kunna kamar haka, kaga na rufe notification ɗin calendar ɗita. Idan kuma mutum kake so ka hana ya kirawo ka saboda gudun damu ko wani abun da sauransu, kana zuwa ga gefe nan an rubuta contacts, wato wajen sunaye. Ina zuwa nan wajen idan na danna zai kawo min dukkan sunayen da suke cikin wayata. Ta iya yiwuwa my brother ɗin nan, wannan inda na rubuta sunan nan ba na so ya kira ni saboda yana damuna ko wani abu. Kawai kai tsaye zan kunna wannan alamar. Ina kunna wannan alamar, shikenan duk kiran da zai mun ba zan ga ya shigo ba, balle ya dame ni. Na yi blocking ɗinsa. Idan ina son wani ma zan iya zuwa in sake yin blocking ɗinsa kamar haka. In ina son wani ma zan yi blocking ɗinsa kamar haka. Wannan application ɗin shi ma yana da abubuwa da dama, da haka na san wannan application ɗin zai burge ku. Za ka iya ɗauko shi ka duba duk abin da ya burge ka, ko kuma abin da baka gane ba kana iya tambayar mu a ƙasan comment ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Ɗaya ne za ka iya shiga kamar yadda muka nuna a baya. Mun gode.
Duka duka a nan bidiyon namu zai da saya. Don wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da ya mana like, daga bisani ka mana share domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.